Matsalar da ke tsakanin gwamnati da malaman makarantu na ci gaba da haifar da taskaro ga harakar ilimi a ƙasar. Busa Benjamin shine kwamishinan ilimi na Arewa.
Nous sommes dans une situation où
Yajin aiki game da ilimi ko na kwana ɗaya ne yana tasiri, balle na kwanaki. Mun san irin illar da ya haifar mana a shekarar da ta gabata. Yanzu haka duk ƙasar nan mu ne baya.
Booster nos résultats.
Jibrin Muhammad, shugaban makarantar sakandare da ke Jalingo, ya ce yajin aikin da farko ba su fahimci irin illar da zai haifar ba.
In arewa nan wayo aka yi musu. Yan kurmi sai su shiga aji su karantar da yara, daga baya sai su fito suna ɗaukan foto suna nuna kan ba sa karantarwa. Wannan kuma shi mutane suka ɗauka da gaske ne, an kama ka yi shi da ƙarfi da gaske ba karantarwa sam sam a lokacin jarrabawa. A nan arewa yara ba su dalili wannan ne ya sa mutane suka dan ja baya da wannan kiran da aka yi.
Duba da irin koma baya da yajin aikin ya haifar ga ɗalibai a shekarar da ta gabata, yasa na tambayi Ahmadu Ahidjo, ƙaramin darakta a ma'aikatar ilimi.
Yajin aiki wanda aka yi, abin ɗin ya dame mu, ɗalibai ne suke shan wahala, kuma ka san a arewan nan akwai ci baya ta shashin karatu. Shine muka ce bai kamata ba, za mu shiga wannan yajin aiki, zai kawo mana koma baya, dama muna nan a baya.
Wani kira kake da shi?
Abu ɗaya muke fata, malamai da ɗalibai duka komar da hankali su duka a karatu. A yi karatu saboda a ƙarshen shekarar nan mu samu sakamako mai kyau. Mu muna da program nan shine Bridge the Gap, Change the Narrative.
To koya masana irin su Yawale ke ganin lamarin?
Yajin aikin nan ba ko menene ya jawo shi ba, sakaci daga shugaban kasa ne. Lallai an tabbata kowane minista yana da ainihin huruminsa a duk duniya. Ilimi ne shine gaban, shine kolulon komai. Lokaci ne na exame na yara, an yi ma malamai riko sakainan kashi har ya zo ya jawo illan da za su yi yajin aiki a irin wannan hali da muke ciki. In shugaban kasa jajirtacce ne wanda ya san darajar ƙasar, wanda ya san darajar talakokinsa, ba za a da a yi ma ilimi riko sakainan kashi ba. Wannan shekara ta bana zai kawo gurguncewa ilimi a ƙasar nan.
Malaman na yajin aikin ne sakamakon rashin biyan su haƙoƙinsu da gwamnatin ta yi, sai dai dambarwar na zuwa ne daidai lokacin da ɗalibai ke shirin zana jarrabawar zangon ƙarshe na shekara. Muddin gwamnati bata gaggauta ɗaukar matakai ba, taɓarɓarewar ilimi a Kamaru ta sai dai gaba dai gaba dai yani ƙwaryar roro. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.